Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ya kaɓata ne a amsawa? Kana cin karo.
To barkanmu da sake saduwa a shirin yau na 'yan mata. 'Yan mata mai ake adon gari.
Lallai kan 'yan mata adon gari.
Shi yasa ai suke kwalliye garin. Ko ce in za ta fita sai a ɗau wanka a yi fefefes.
Eh mana, eh mana. A shi yasa wasu suke cewa wai da samari kar ku aure, kar ku nemi 'yan mata ko suna biki ko ran sallah, ka san cin kwalliya ake a kura akwati.
Wallahi. Wata in ta cire wa'innan kayan ta watsar da su ita da wanka sai wani satin.
Kai ba.
A'a.
Ba haka ba.
To yanzu akwai gidan da na je ana yi musu faɗa su tashi su yi wanka, suna wallahi fa shekaran jiya sun yi.
Dai saboda sanyi. A'a.
Da aka zauna aka diddige lissafi kuma shekaran jiyan ma ashe ba su yi kwana 4 kenan. Akwai wanda ai waje da tsami ne kawai su fuska da hannaye ake wankewa.
Da hannu.
Shi yasa wannan hodar, kar ku ce na kashe muku kasuwa. Shi yasa suke gumbula wannan hodar don ta ɓoye daudar.
Tashin hankali.
To wani hoda ce wai in ji wani yake cewa wai kwalliyar mata yanzu ta zama kamar ginin gida.
Ikon Allah.
Shi ne za ka ji an ce an yi foundation, an yi screening.
Wai to haka Haka da filasta, haka fuskar 'yan mata take.
Duk abin da ake a gida an yi filasta. To wallahi haka ake yi.
Sannan ma ni wallahi nake so in ɗan ce da 'yan matan nan da samarin nan. Dan Allah dan Annabi, kamar yadda ka ce dama ba sa wanka. To mu sani yadda jikin ɗan adam yake. Ko yaya ka kwana ka wuni ba kai wanka ba, sai jikinka ya nuna kuma sai na kusa da kai ya ji. 'Yan mata da samari, kuna shiga cikin mutane.
Wallahi.
Wallahi in kuka shiga cikin mutane wani lokaci wani sai ya ji kamar zai yi amai. Saboda mai rashin tsafta.
Dauriya kawai.
Akwai gurare na musamman da ake tsaftacewa. Ku rinka kula da waɗannan guraren kuna tsaftace su. Kamar to hammata bari in faɗa, ai shi ma malam ɗin ƙanina ne. Dan na faɗa ba wani abu ne, dan yi da nake ji. A dinga wanke ta, in an wanke, in baka da irin wannan man da ake shafawa wanda ike kashe ya dakushe warin jikin mutum. Ga alimin nan, duk da dai wasu suna cewa ai alimin kuma idan an sa yana ɗan tuttoshe gurare da iska suke shiga. Sai za mu tambayi masana harkar lafiya, amma shi wannan alimin ɗin in ka sa wallahi wuni za ka yi ba wanda zai ji wani bashi a jikinka. Me yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa karkaci tafarnuwa ka shiga masallaci? Ai saboda warin da ba a so. To kai kuma me yasa zaka bar jikinka ba masallacin zaka je ba, amma duk inda zaka wuce sai ka gumbaɗa su musu da iskar wannan gurɓatacciya. Saboda haka shawara a gare ku da samari da 'yan mata duk suna yi, ba za a ce 'yan mata ne kaɗai ba malam.
To, to 'yan mata kun samu lauya ta ce ba ku kaɗai ba ne.
Kan cinye ma ba su kaɗai ba ne.
To dai, to amma to wannan bayan tsafta da wannan Anti Lami ta faɗa, sai muka ce tsafta kowa yana santa kuma tana da rana a ko'ina.
Sosai.
To amma lokacin da aka zo magana aure, a gidan miji tsafta kawai ake so, kwalliya ake so?
A ina.
Kuma bari in masu, bari na yi hau waccan doron maganar Anti Lami da ta ce tsafta, tsafta daban, kwalliya daban.
Ƙwarai.
Akwai mace mai kwalliyar tsiya kai yau dai bari ne karar ta Anti Lami, 'yan mazan da 'yan matan. Akwai masu kwalliya marasa tsafta.
Tsafta sosai. Sai za a
Akwai masu tsafta ba kwalliya, akwai masu dubbiya. Mai yin tsafta, mai yin kwalliya ba tsafta, wallahi wata ran sai ta kwan 5 ba ta yi wanka ba. Su ku 'yan maza da shi suka shahara. Akwai kwalliya mafi yawan samari amma ba su da tsafta. Wani daidai da fulansa da yake kwanciya,
Kai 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 ba da ina.
wallahi da abin rufarsa.
Eh mana.
Wallahi wani zaka ga ko daga wanka ka fito ba za ka mai da shi kamar welcome carpet ka taka abin rufarsa ba, ka goge ƙafarka in ka kalle shi za ka ga abin rufan ya kai dattin da a ƙafar kama datti zai ɗora ma.
Gayu mutanen Allah. To ai ƙara ma dattin zai. Sosai.
Amma a ciki zai kwan, wani zai kwana.
A guri ga shi ga dabbobi, bai damu ba.
Bai damu ba.
Yana wari, suna wari. Wani zai je kayansa na sawa in ya ɗauko su wataran daga inda ya ajiye su za ka san da matsala. To duka wannan in mun tattare, idan ya tashi kuma da yamma ya zuba wanka da 'yan kayan da wayanke ɗin, za ki mamaki.
Ya wanke. Wash and wear.
Eh, za ki gan shi fes.
Muna da masu yin wannan aiki. Wash and wear.
To kai ki kama suna.
Ai ni ba zan kama suna ba.
Eh, to shi kenan. To amma to wannan su ma haka matan. To muhimmin saƙon shine dukansu biyun idan muna magana yanzu da muka ce wayanne siffofi ne ya kamata mace ta yi guzurinsu a matsayinta na wacce za ta yi aure budurwa. To daga cikin siffofin mun faɗi guda uku ko? Muka faɗi na ɗaya muka ce akwai kame mutuncinta. Na biyu muka ce akwai ƙana'a. Na uku muka faɗi na uku.
Riƙe mutunci ko?
Eh, ba, eh, na faɗi eh, kunya.
Ka faɗi mutunci ko? Kunya.
Muka ce kunya. Saboda to duka waɗannan Anty Lami idan kika ɗauke su ko in ka dawo kan ɓangaren shi kuma wancan kwalliya sai mu gane ashe duk gayunki da burge maza da kike, wannan burgar daban, abin da suke buƙata lokacin aure daban. Lokacin aure ba kasafai kwalliya da burgewa take tasiri ba. Shi ya saka na kan yi wa mutane da yawa gyara. Idan za mu yi wa 'yan mata ko wacce ta yi aure guziri na nasiha, to mu mata guzirin ta zama mai tsafta ba mai kwalliya ba. Anty Lami, kwalliya ta fi tsafta cin kuɗi.
Sosai.
Kwalliya yana beautifying mutum. Tsafta tana beautifying environment.
Sosai.
Tana ƙawata mutum kwalliya, ita kuma tsafta tana ƙawata guri da mutum ɗin gaba ɗaya. Kwalliya ta fi cin kuɗi yadda na faɗa. Shi kuma kwalliya bature yake cewa beauty is in the eye of beholder.
Ona.
Wanda yake kallo shi yake ganin kyan kwalliya. Ita kuma tsafta ko mara tsafta ya san tsafta kuma za ta burge shi. Duk da za mu zo kansa a shirye-shiryenmu in Allah ya yarda.
Yau ma tsokanowa na yi. Ka san yanzu lokacin sanyi ne.
Eh, shi wallahi mutum sai ya zauna ya kasa wanka saboda wani dalilin.
Yanzun nan za ka ji jikin mutum yana to shi ne yauwa, to shi yasa.
To, so idan kin kalla 'yar uwa mai albarka, kwalliya batta cikin abubuwa da za mu gaya miki wai da za ki guzuri da shi lokacin da kika zo aure. Anty Lami, kwalliya tana cikin abubuwan da suke kashe aure wani lokacin. Saboda cin kuɗinta. Akwai matar da in ta saba da sa turare kaza da sa mai kala kaza da ɗinki duk sati don ta yi kwalliya, to lokacin da ta yi aure ya zama ba ta samu waɗannan abubuwan ba da za ta yi wannan kwalliyar da su ko, to wallahi da ƙura.
Wai.
Amma wacce ta saba da tsafta, wani abokinmu tare muka taso, in yayi dariya sai ya ce yo mu da ya ce wai wani yaro ya ce irin kamar yana nuna kamar talauci ya ƙaza shi ya jawo ya zama ƙazami. Ya ce kwalliya daban ƙazanta daban.
Lalle sosai kuwa.
Ya ce wallahi mu da oman dala sai kai wanka sau uku jikinka har santsi yake.
Lalle kam.
Da ɗan man ka dangwali a ɓali mai tsafta, Anty Lami wallahi sai ki ganta fefes.
Taɓɗijan. Eh, ka dai yi wankan ka eh.
Da kofilin ɗinka kala biyu kala uku, wallahi wani sai ka gan shi fefes.
Sosai.
Gidansa da komai. To amma ita kwalliya kuɗi take ci. Wannan matan da muka faɗa a farkon shiri, an yi katamburi, an yi jagira, an yi foundation, an yi screening, an yi menene. Wata kwalliyar wata fuskar da ake cewa ta ci kuɗi ciki ko biredin 10 babu. To wallahi wata fuskar sai a damɓara mata wannan abin kwalliyar na 10,000. Anty Lami wacce ta gini rayuwarta akan wannan sai ta yi aure. Ina mijin da zai iya biyan ta special ko partial da ake cewa kwalliya ta yau da gobe 2,000 3,000 kullum ko duk sati ɗaya 2,000 5,000 na kwalliya.
Wai, wai. To kuma kai wannan kwalliyar ma wai ba za ma ka yi alwala ba.
Saboda haka kan ma ku sa ran a guzurin da za mu faɗa na zuwa gidan miji za ku ji kwalliya. Babu kwalliya. Kwalliya daban tsafta daban. Kwalliya wallahi 'yan rako ce. Kuma wallahi akwai mazan da da yawa da sun aure ki ba sa son ki kwalliya. Tsafta suke so ki yi.
Kawai.
Kada ki fito waje ana ganin ki. Kar ki fito waje Wannan ya bi ki sai kin rantse min mata aure ce, wannan ya bi ki sai kin rantse mata aure ce. Wata yarinya da na gani da auren da komai, Anty Lami, amma duk wannan abin da ake damɓara a kan gashin gira, gashin ido da gashin, wallahi da shi za ta fita.
Da fuska tana ƙyalli. Eh. Kai jama'a.
Kuma yayi wahala ta fita ta dawo wani saurayin bai biyo ta ba.
Ai dole a tsare ta.
Ita kuma tana ganin kamar ai cinyewa ce, har yanzu tana kasuwa, har yanzu ita tana da farin jini.
Wai.
Shi ko miji abu yana kuntukarsa. A ta dan dolen dole ya zo ana ta rigima. Ya hana kuɗin kwalliya, ya hana komai, ita kuma ya zama rigima.
Eh, ya zama rigima.
Daman ga fuska, astagfirullah, farin ba natural ba ne.
Ai kaji.
Daga hana ko kayan kwalliya fuskar ta zama kama to kama a ɗaura mata igiya a tafi tashe.
Shi kenan dameji. Wai, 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 wai.
Su kuma mutanenmu da ba su da tarbiyya, kowa da ya shiga gidan zai ce la inna haka kika kai jam, sai ta fashe da kuka bai iya riƙo ba.
Eh, eh, kika zama sai a ce ma mijin ne ya ja. Eh, bai eh, haka.
Bayan daman a keken ɓera take. To gaskiyan zance, a cikin abubuwan da ya kamata ki guziri na zuwa gidan miji babu kwalliya. Kwalliya tana can ƙarƙashin list.
Sosai.
Tsafta
Tsafta kam.
ita ce a sama. Tsafta ita ce za ta amfani rayuwarka, za ta amfani addininki, za ta amfani lafiyarki. Shi ya saka tsafta ake faɗa a addini, tsafta annazafa, tsafta annazafatu minal iman. Tsafta kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an san shi da tsafta. Amma kwalliya da gaye-gaye wallahi ba dukansa ne ake yin sa a wanye da lafiya ba. Babu wacce za ta yi gaye-gaye, Anty Lami, ta iya kiyaye dokokin addini sai ɗaiɗai. A ce bata fita da shegen turare mai ƙanshi ba, a ce bata fita da figigin mayafi ba, a ce bata fita da takalmi coge ba, a ce bata yi ɗauri ru'usu hunna da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta ya ce kawunan su kamar tozon raƙumi.
Kai.
Kasiyatun ariyatun, suna da sutura amma ba sun saka riga amma ba su da sutura. Da riga a jikinsu amma ba su titirta jikinsu ba. Ma'ilatun mumilatun. Haka annabi ya siffanta su, ya ce dukkansu in ka gansu tsinannu ne, ka tsine musu. To dalilin kawo wannan, kada wasu su ce har yanzu ba su ji mun maganar kwalliya ba, kuma Anty Lami maganar da ta yi ta tsafta take ba ta kwalliya ba. Ki kwalliya ki, ki tsafta ki neutral.
Ni da ma ai maganar tsafta ne wannan ɗan basar bashi bashin nan.
Yauwa, yauwa, in kika fita kowa ya ganki a daidai shekarunki. Amma yanzu wata ta shekara 60 ko ta shekara kaza, ga jikoki ga yaya, amma in ta yi wata kwalliyar sai ki ga eh, aljana a kwaba.
Yadda suke cewa wai mai da tsohuwa yarinya. Allah na tuba.
Har gitsa ne wallahi, ba abin in ido ya mutu kwalli ba zai tasar ba.
A'a. Yau kwalli ba zai tada shi.
Ki kwalliyar ki daidai shekarunki sai ki burge kowa.
Yawwa, ka fi kima da mutunci.
Wallahi.
Wallahi ka fi kima da mutunci.
Ki bi shekarunki ki kwalliyar ki. Kuma 'yan mata ku sani, in ma kun yi kwalliya kafin aure, kun yi gaye-gaye, kun more ne kafin aure. Amma kada ku ɗauka wannan kwalliyar da ta burge saurayinki ya zo wajenki za ta ci gaba da burge shi kuma a gidansa.
Sai ta ɗore.
A'a, in kika ɗauko ba za ki iya ba. Amma in kika zama mai tsafta wallahi za ki daɗe. Duk wacce ta san ki da shekara 15 in ta zo za ta ce ke kam dai ba kya canjawa. Saboda abin da kika ɗauka ɗin
Shi kika ɗore da shi.
kuma sannan zai zama daidai ruwa. Akwai wata da aka ban labari satin da ya fita. Ta yi aure haka har ta auri babban mutum, sai ta koma kuma gidan wani da bai da samu kamar wancan. Amma da ke an iya tsaftar, masu kuɗin ne suke mamakinta. Za ta sako 'yar atamfarta ba ta kai rabin tasu ba.
Ba tasu ba.
Amma an yi ɗauri na daidai shekarunta, an sa mayafi na daidai shekarunta da takalmi, atamfan nan fefes. In za ka ganta gobe haka gan suka ce har mamaki ake ita batta kwalliya. Ba wai kwalliya ne wata, a'a, duk sanda ka ganta a yadda ka ganta a haka za a ganta.
Ka ganta yadda ka santa dama haka take.
So lallai mata kada ku tsammanin za ku ji a wannan. Kuma sannan 'yan mata muna kira ku sani kwalliya wallahi tana burge mutum ne. Shi kuma burge abu baya sa soyayyarsa. Abu in ya burge ka zai iya burge ka kafin minti 2 ya baka haushi. Baya jawo soyayya, yana dai jawo hankali ne. Shi yasa ake cewa ka burge. In ka burge mutum wallahi za ka iya burge shi kawai in yayi tafi in yayi gaba ya manta da kai. Amma tsafta tana saka soyayya da shaƙuwa. Ki zauna da mutum, musamman ke budurwa ko mata aure, ki zauna da miji yana wari. In shi baki taimake shi ya daina wari ba, ke ki zauna kina wari. Miji sai dai ya miki kara.
Kai, yau da gobe.
Wallahi akwai, wallahi Anty Lami akwai.
Akwai, akwai, akwai.
Tunda ban rantse ba ta kan haka sai da nake da tabbacin wanda har macen da kanta ta yi da'awa. So da haka lallai mu gane kada mu sa ran wai ban mu da kuɗi ko gidanmu talaka ne hujja ce ta mu zama ƙazamai.
A na.
Wallahi ƙazanta daban. Wani da ya faɗa ya ce a ƙasashen nan da ake ganin na ci gaba fararen fata, ya ce wallahi sun fi mu ƙazanta. Ce wallahi akwai wanda takalmi ma sai ya kwana 5 a ƙafarsa, da shi zai kwanta har bacci.
Ƙwarai. A ƙafarsa haka da su haka haka, to ba alwala ake ba balle a cire.
Ya shiga banɗaki ba ruwa sai da tushu.
Subhanallahi.
So kun ga gasu sun ci gaban, gasu kyawawan a ganinmu na ido, amma gasu ƙazamai.
Ƙazama.
To mata mu ɗauki wannan, mata mu ɗauki wannan. Abu na huɗu bayan wa'incan da muka faɗa daga cikin siffofi da zaki mun ce ki kiyaye mutuncin ki, ki koyi ƙana'a, wadatar zuci da kautar da kai. Wasu abubuwan duka za mu same su da mun bi a hankali. Wallahi ƙawa zuci sai ya jawo mana zubewar mutunci. Ƙawa zuci sai ya ja mana zubewar mutunci. Shi ma haka nan kiyaye mutunci da muka faɗa, kiyaye mutunci da muka faɗa shi ma yana cikin abubuwan da zai daɗe maka da suna, zai daɗe maka da suna. Sannan kunya, mafi yawan lokaci 'yan mata suna ganin wai an shaƙu da saurayi Anty Lami yanzu ba a buƙatar kunya.
Mm.
A'a yanzu zan iya gaya masa komai an mun saba. Kar ki yadda. Shi rashin kunya ko gaya wa mutum komai Anty Lami buɗe ƙofar ke ma ya gaya maki komai ne.
Mm.
Kuma yadda muka faɗa ba zai tsaya a baki ba.
Ina.
Saboda haka ki gane ko da aure kuka yi da mutum, wannan ina gaya har matan aure, kada ki yadda wai miji wai ke da shi ai yanzu mun zama ɗaya yana gayan komai. A'a. Wallahi ki riƙe kwarjini da kima komai ƙanƙantarsa. Yadda wallahi miji in zai gaya miki magana sai ya tankaɗe ya bakace ya san wacce zai iya gaya miki. Ko mata nakan gaya musu masu shishigin wai mijinsu ai zai ƙara aure baya ɓoye min komai, wallahi kin cuci kanki. Akwai abubuwan da in ya bayyana miki cutar ki yayi.
So ƙwarai.
Ya riƙe kayansa.
Mm.
Saboda haka ki ja ki koyi kunya da wasu abubuwan da ya ɗauko haka ce a subhanallah yallaɓai ai wannan maganar ai ba ai yallaɓai a dai batta. Allah subhanahu wata'ala yana son ta. Kuma ko da a shari'ance yanzu Anty Lami akwai abubuwan da wai mutum wai ya je yi su na ba daidai ba, wai zo ya faɗa yana ganin wai ai tunda Allah ya sani, wallahi sai Allah ya fi fushi da shi akan bayyana da ya fiye da aikin saɓa. Akwai wanda Allah zai kiransu gobe kiyama. Malamai suke cewa shi da su zai magana ba mai ji, zai gaya musu kayi kaza kayi kaza a ɓoye, kayi kaza a ɓoye, na rufa ma asiri, to ka je yau ma na rufa ma, na gafarta ma.
Mm.
Amma yana ɗaya daga fujura bayyana saɓo. Ko waɗanda suke zama sakarkarin da wai yanzu mun sabo da miji yadda saurayi wai an kusa aure bari in gaya ma wani tarihin rayuwa ta mara kyau.
Wai, wai, wai.
Kada ki soma, kar ki hira batsa da shi ki ji kunya, kar ki hira ma ta kamar batsa da shi.
Ina.
In ba haka ba za ki buɗe ma ƙofa. Ko chatin kuke ki gwada, duk saurayin da kika ga ya turo miki wasu stickers mara kyau, ke kika fara tura ko ke kika buɗe ƙofa. Amma wallahi mafi yawan lokaci za ki ga ba kasafai. A cikin samari 10 ake samun masu ƙwarin rai guda uku huɗu da za su iya fara buɗe miki ƙofar baɗala ba a 10. To da haka kunya tana ciki kuma dole sai mun koyi ta. Sannan abu na gaba da za mu shine karantar namiji da ɗabi'unsa. Mafi yawan lokaci muna kasa karantar ɗabi'un juna. Daga guzurin da zaki zuwa gidan mijinki shine ki tuntuɓa, ki nazarci yadda maza suke. Akwai abubuwan da soyayya ba ta hana su namiji ya wa mace. Idan kika ɗauka cewar in namiji yayi kaza baya son ki ne, to za ki shiga wahala. Akwai ɗabi'u na natural yanzu kamar wanda muke faɗa Anty Lami. Muka ce kyautatawa ki ga miji ba za ta hana shi son wata ba. So amma mafi yawan mata yanzu Anty Lami duk lokacin da namiji ya fara son wata mata zai ƙara aure suna yadda ƙiyamarsu ta tashi, ai ya daina son su ne.
Mm.
To ɗabi'a ne.
Sannan akwai ɗabi'o'i da yawa da za ki gane halitta na namiji, yadda wasu abubuwan a rashin sani mata sukan yi guzurin sharri, Anty Lami. Yanzu misali, a yanayin rayuwar da muke ciki, sai ki zo ai kun kusa aure da miji, shikenan ke yanzu kun daina magana, ƙawarki ce za ta dinga mishi waya, da ƙawarki za su ɗaura kaza. A'a, a ɗabi'an namiji sabonsa da mace yana kai su wani gurin. Shi yasa mafi yawan lokaci wanda za ki ga ko aiki ya haɗa ko sabo yayi yawa a tsakaninsu da mace da namiji, to wallahi Anty Lami, in ba a yi sa'a ba za ki ga soyayya ta shiga ko wani abin na baɗala ya shiga komai abin nan ɗin. Saboda haka sai kin fahimci ɗabi'u na namiji. Ɗabi'u na namiji akwai inda suka yi hannun riga da na mace. Mafi yawan lokaci, Anty Lami, mace idan tana yin magana ko kuma tana furta abu, a lokacin da take furtawa ba ta nufinsa gaba ɗaya. Shi kuma namiji yawanci lokacin da yake furta abu yana nufinsa, kan ya faɗa ya tattaro shi. To lokacin da mace take ɗaukan ko namiji yake ɗaukan ɗabi'ar mace irin tasu, ko mace take ɗaukan namiji irin ɗabi'unsa, to da yawan lokaci za a sami arashi, za ka ga tafiya ba ta yin nisa. To wajibi ne ga duk sanda za ki zauna ki dinga nazarta daga lokacin da shekaru suka kai ki irin na kin kusa aure, ki dinga nazartar yadda ɗabi'un na namiji yake. Za ki koyi wasu ɗabi'un daga gurin ɗan gidanku. Wani za ki gan shi ƙazami, amma in zai tafi zance tsafta ya wane ne, yadda muka faɗa a gidan ba a shirye-shiryenmu na baya, to sai ki gane ki ce to ni ma Allah ya kiyaye wane saurayina ko ba ciki da tsami ba ne. To da wannan zai rage miki tension na in kin je gidansa kin ga wani abu ba za ki damu ba. Sannan na biyu, za ki ga ko mahaifanki kika kalla, in kin ga babanku yau babarku masifa, kar ki ɗauka wai ya tsane ta ne, ita ma mai yiwuwa da sun yi soyayyar da tafi taki da saurayinki na yanzu. So amma yau da gobe, in ji Bahaushe ya ce wai mai sawa a mari amarya. Ki sani kala ɗan adam, duk namijin da kika gani kar ki taɓa cewa wai kin taki sa'a, naki mai hankali ne, naki mai kaza ne. Ki sani daga ɗabi'unsa ɗabi'u kala biyu ne. Yau da gobe tana fito da ɗabi'u na gaskiya. To lallai wajibi ne ga duk sanda kika ga kin kusa yin aure ki dinga tuntuɓa da fahimtar menene ɗabi'u na namiji. Akwai ɗabi'u masu wahalar fahimta a gurin namiji. Namiji zai zo ya jawo mace aji, in ta ce ban kaza, yi min kaza, yana jan aji. Lokacin kuma da mace ta daina tambayar sa wa'innan abubuwan za su ɓata. Saboda wannan jan ajin da yake abinci yake ba wa zuciyarsa. To a lokacin da kika dogara da kan kika daina shi, kamar fa kin mai da shi banza kenan, kin yi relegating ɗinsa. Akwai abubuwa da yawa da za a ce eh tabbas ko sanarwa ce, koyarwa ce mai kyau. Ma'aiki ya ce idan ka bar abubuwan hannun mutane za su so ka, in ka so abin gurin Allah ya so ka. So amma mutane da yawa suna samun joy, jin daɗi a cikin idan ka ƙasƙantar da kai gaba gare su, ka roƙe su. To wanda yake da haƙƙin ya maka wani abu, lallai ne ka koyi ya za ka zauna da shi lafiya domin ya samu dukkan abin da yake so na buƙatar insaniya ɗin shi a gurinka. A gurinki. Kada ya zama kina ta ƙoƙarin dogaro da kan kina ƙoƙarin dan kawai yayi kaza. Akwai abubuwan da yake yin su a zahiri za ki gansu kamar wulaƙanci ne, amma a baɗini ba wulaƙanci ba ne. Sanda muka yi tattauna akan gidan aure mun yi magana irin ta wannan. Namiji an gine shi da halitta ta shugabanci. In dai ba zuciyarsa ce ta gurɓance ba, mafi yawan lokaci wallahi namiji za ki ga ya fi son wanda yake dogaro da shi. Ya fi son wanda yake nuna mai ya isa.
Ya isa.
Ba kaza da kaza. Amma ke da kika zama mai zaman kanki, kina komai, sai dai ya zo ya ga ana farfesu, sai dai ya zo ya ga kaza, mai ya ƙare ba nasa ɗaya, sai dai ya ɗan rarraɓo ya siyo nasa rabin galan ya ajiye. Ba a mutum da shi. To za ki ga ba kasafai yake so ba. Ɗabi'un mun faɗe su a ƙarin aure da yawansu. Yanzu akwai lokacin da da yawa za ga namiji ya tashi, Anty Lami, wai ya auro ku ga ku ku uku, ya auro ta ƙarama bayan kun girma, ya je ya tare a gurinta, ya fi kyautata mata. Kuna ganin wai ta zo ta ƙwace muku miji saboda rashin fahimtar ɗabi'a ta namiji. Namiji mafi yawan lokaci in ya irin wannan, Anty Lami, cin hanci yake ba yarinyar nan, saboda ya yarda ita ba sa'ar rayuwarsa ba ce. Kamar shigogoye mata ya zo ya haɗa rayuwa da ita.
Bayan ba za ta more wa rayuwa ba. Sannan na biyu, yana da gajiyawa, shekaru sun tafi, abin da mace take buƙata a gun namiji ba duka zai iya ba. Amma tun da yana da kuɗi bari ya bata cin hanci. Na uku da fireja. To haka ko da kin yi aure, in kika fahimci ɗabi'an namiji, zai iya fifita wata 'yar uwarsa saboda raunin mijinta da wahalar da take ciki, wata saboda shaƙuwa, wata saboda wani abu da ya faru da su a baya, wata saboda wasici, wani zai lallaɓa uwarsa saboda tsoron mugun bakinta. So lallai mu fahimci namiji ba kasafai yake yin abu na zalunci ain wai kawai don ya tsane ki ba. Mata mu ne muke kwatanta, sai mu ce sai ki kwatanta tun da yawa wance kaza bai mun kaza ba, tun da yawa ƙanwarsa bai mun ba, baya ƙaunata. Yana ɗaya daga abin da ake ɗauka na guziri, lallai ki fahimci waye ma namiji, ya ta'adodinsa suke.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.